Malam Maude.
Ya Musa, ya kai.
Zama da mutane sai haƙuri.
Ka gama?
Kai.
Malam Ɗanladi.
Ina jin ka, Malam Maude.
Wannan wani abu ne yake maimaitawa wanda kusan kowa ma ya sani. In dai ɗan adam ne za ka zauna da shi, komai iliminsa ko rashin ilimi, to sai ka yi haƙuri da shi, ko ka yi don Allah ko ma ka yi don shaiɗan, domin haƙurin da ya zama dole. Dalili ku shine, shi ɗan adam Allah ya halicce mu da matsala. Idan ka yi haƙuri ko ma ka ƙi haƙuri, to wasu ma san kai kuma suna kallon ka a matsayin kai ma ka ƙi haƙuri.
Malam Maude.
Na'am.
Baka tsaya ka ji abin da nake son in faɗa maka ba, amma ka katse min hanzari.
A'a, kai ba katse hanzari ba ne. Ko menene abin da za ka faɗa ba wani abu ne baƙo ba. Dukkaninmu nan zaman da muke, walau da iyalanka ne, da aminanka ne, da maƙotanka ne, a kasuwa ne, a gurin aiki ne, haƙuri ake da juna, ko ba wani abu ba ne.
To amma Malam Maude, inda matsala ta shigo a nan, ya kamata mu ji me yake damunsa. Duk da ka kawo wannan dalilan.
To faɗi.
Yawwa ɗan gari, to ka ji wanda iya jin labari ba kai mai tara ba.
To, a ba da labari.
Idan ka ji mutum yana ƙorafi, ba a saurin katse hanzarinsa, sai ka tsaya ka ji me ya zo da shi, me uzurinsa.
To shikenan, na karɓi gyara. Na yi laifi, na katse ka. To yanzu na fasa katsewar. Faɗi labarin me aka yi.
Yawwa, masha Allah. Ina zancen kuɗin fanshan da na ce muku na karɓo?
To.
Wanda na yi niyyar da in ja jari da shi.
Ƙwarai ku an yi haka. Ka taɓa ba mu labari ka ba wa ƙaninka kuɗi zai fara sana'a.
Malam Maude, baka tambaye ni ba. Ɗazun nan na aika a kira min shi, in ji labarin kasuwa da abin da take ciki da riba da faɗuwa. Ka san abin da ya ce da ni?
Sai ka faɗa.
Da ni tambaye shi, in ji labarin kasuwar, sai ce mun kuɗin nan sun lalace a harkar kasuwanci, yanzu ba ko kwabo a kuɗin. Shekara ta nawa ina aiki nan in samu kuɗin fansho in biya buƙata ta ni kaina su taimaki tsufana, amma yaron na cinyen kuɗi.
To da suka lalace bai gaya ma yadda aka yi suka lalace ba, ko haka kawai a ce sun lalace? Me aka yi da su?
Ni ba irin tambayar da ban masa ba akan ya faɗa min yadda aka yi kuɗin nan suka lalace, amma ya ce shi bai san yadda aka yi kuɗin nan ma suka lalace ba. Wannan baƙin ciki shi ke damuna a zuciyata.
Malam Musa, duk da dai ba da ni aka yi ba, ku je ku sake tuhumarsa, ku sake bincike. Su kuɗi ba iska ba ne, abu ne da ake gani ƙarara. In babu su ga kadara.
Gaskiya ne.
Dole in mutum ya ɗauki ₦10 ya ɓatar, ya san me ya siya na ₦10.
Haka ne Maude.
Ko caca yake ya kamata ya faɗi cewa eh, a caca aka cinye, amma ba haka kawai a ce wai kuɗi sun lalace wai ba a san yadda aka yi ba.
To ni ma dai abin da ni gani kenan. Wannan abin fa kusan ƙwallaye na zo ina yi in na tuna wahalar da ni aiki shekara 35 ina ba rana ba damana ba sanyi. Amma yaron ne zai cinye mu kuɗi.
A yi haƙuri, ka san 'yan zamani ba irin tarbiyyar mu ɗaya da su.
To, ni dai a iya fahimta ta kenan. Babu yadda za a yi haka kurin mutum yana da abinsa kuma abin babu wai ya ce wai bai san ya aka yi babu ba.
Gaskiya ne.
Ashe mutum bai san ba zai samu abin da yake so ba. Fi sabilillahi yanzu ashe rayuwar nan. Ni wallahi wannan al'amarin ya ishe ni wallahi. Salamu alaikum. Barkan ku dai.
Yawwa.
Amula ne?
Ye.
Ni tambayar da nake maka, tun daga can ka taho kana faɗa.
Wallahi.
Shin faɗan mu kake wa koko daga wani waje ne ka kasa ramawa ka taho nan mu ka rena mu?
Ai kin san hali malam.
Ah.
Ni a duniyan nan na tsani abun takaici wallahi.
To waye ma takaicin?
Yanzu fi sabilillahi ashe mutum wai kai masa adalci a rayuwar nan. Kai masa adalci, duk wani aikin alkhairi kai mishi, amma shi in ya tashi wai sai ya saka maka da tsaya fi sabilillahi a rayuwar nan. Wallahi wannan abun ne kika ga na taho ina ta bambami wallahi tallahi.
Gaskiya ne. Haba Malam Tanimu, kai kenan kullum in za ka shigo dandali.
Ba za ka shigo da fara'a da annashuwa ba, kana ta kace na ce a hanya. Duk abin da yake damun ka, ka bari sai ka zo nan mana. Amma wani yana jin sirrinka a nesa, wannan ba daidai ba ne.
Wallahi abun ne da ɓacin rai. Allah kuwa, na kasa jurewa ne wallahi.
To sai ka zo nan. To kai da waye?
Yawwa, ana mutumin nan wanda na ɗau shago na sukutum na bashi, nake masa ya dinga haya yana ɗan neman na abinci a ciki.
Wai Hashim kake nufi?
Ƙwarai kuwa, shi ɗin dai aradun Allah. Yanzu ashe fi sabilillahi malam mutumin nan, wai shi yanzu bai da abokin gaba sai ni. Ni da na taimake shi tagajan tagajan fa ya jo garin nan fa.
Ɗan adam.
Fi sabilillahi fa. Amma yanzu ashe yara na ma in suka wuce sai ya dinga zagin su. Ni yanzu bai da abokin gaba sai ni.
To, na ji abin da ka faɗa, amma ya kamata mu san menene abin da ya yi zafin da har ya kai hakan. Ƙila kana da laifi, ƙila kuma baka da laifi. Kaga ba za mu sani ba sai ka yi bayani.
Wallahi malam mi waɗata ko ɗume fa. Ba abun da na yi masa wallahi. Iskanhi ne kawai da shin mutunhi da shin amana irin nashi wallahi. Tun da ya zo garin nan fa kuna gani na ɗauki shagon nan na miƙa masa cikin girma da arziki. Amma yanzu fi sabilillahi kansa ya waye, yana tunanin ya fara samun ɗan wani abu. Shine yanzu bai da abokin gaba sai ni. Kar ki daɗa kar ki rage, wallahi ba wani abu in ba haka ba. Fi sabilillahi fa.
Ɗan adam.
Ga biriji, biriji.
Ase?
Eh, nyamu biriji.
To madalla.
Ko ɓernde ma ɗo no waɗi moy.
To, wannan abu da ka faɗa abu ne in akwai abin da za a iya kira ruwan dare, ruwan dare ne. Domin yanzu ka ga duk wannan labarin da ka faɗa ni na jijji wanda ya ninninka naka. Akwai labarin wani mai kasurgumin attajiri da shi da abokinsa. Da za ka ji irin abin da ya gudana na alheri tsakaninsu da kuma abin da ya dawo ya gudana na rashin alheri, da kai baka yi zancen naka ɗin nan ba.
Yanzu kina nufin duk nawan nan nafila ne kenan?
To naka ne zai zama farilla, na kowa ya zama nafila?
Caɓɗijan. Yau kenan. Ai daman zaman da muke yi a nan ko?
A fahimtar
Sai ki ba mu labari yanzu mai ya faru da attajiri ɗin.
Yawwa.
Ko mu ma sai mu ƙaru ai ko?
To ku bani hankulanku.
Ba mu labarin attajiri.
To, wato wannan wani ƙasaitaccen wato attajiri ne, amma mazaunin ƙauye ne kafin Allah ya sa ya bar ƙauyen ya koma birni, inda Allah ya taimake shi ya samu karatu kuma ya samu dukiya. To wancan abokin nasa da shi talaka ne, shi yana ƙauye shi yana birni, kuma kowa ga matsayinsa. To duk lokacin da zai baro birni ya zo domin ganin gida, idan ya zo kan ya ƙarasa cikin gari sai ya sa an kirawo masa wannan abokin saboda shaƙuwa, su tattauna abin da ya kamata kafin sannan su shiga cikin gari tare. To amma duk wannan abin, abin da ya faru.
Ya Hujjaju.
Don Allah yi haƙuri, ka jima kana jira na ko?
Ina nan ina jiran ka. Ai tun da kai min waya ai na aje komai.
To shigo mana, shigo mana. Shigo da Allah. Shigo mu ƙarasa.
Kai. Karan wannan. La haula wala quwwata illa billah. Namu ya samu. Kai, kai, kai.
Salele.
A'a. Karan wannan.
Ya ka gani? Iye? A'a, yau kuma in banda abin ka me da wani sa ƙafa kana dukan abin ɗin mota.
Wato Alhaji Muktar. Eh. Mu namu rumbun na ƙauye daban, naku na birni daban.
Yaya? Ƙauye dai kowa lafiya ƙalau ko?
A ƙauye fa kowa lafiya lau.
Kowa da kowa lafiya.
Alhamdulillah. Ba wata matsala.
Yayi kyau. To ai shikenan sai mu ƙarasa daga ciki ko? Eh.
A'a. Kai.
A'a, ka kuma ana kira na.
To, manaja na ne.
Hello, manaja. Eh. A'a, ni fa bani da kowa a hannuna, ba kowa. Ku, mutanen da suke hannunku, ku yi screening. Idan kuka yi screening, alabashi duk wanda aka samu dai wanda ya yi nasara shikenan ku ɗaukar kawai, ai ba wani abu. Eh, a'a, ni ina ƙauye, na zo ne zan duba lafiyar mahaifiyata da kuma ta garin namu baki ɗaya.
Na. To shikenan, shikenan, good luck.
Alhaji Muktar, girman naka yanzu ya kai har waya daga wannan sai wannan, har tsohon shugaban ƙasa kuke waya da shi haka?
A'a. A'a. Na yi masa fata ne Allah ba da sa'a.
Kamar ya?
Eh, ai shi in aka ce good luck, ai fata na gari ne. To sai na masa fata aiki ne da na sa su. Ba wani abu ne, kuma magana ce a wajen aikinmu ne. Muna neman wanda zai mana akanta, wanda zai ko ɓangaren engineering ko wanda ya ɓangaren accountancy. To muka samu mai diploma ko mai digiri, to za mu ɗauke shi aiki, akwai abin da zai riƙe mana.
Wannan rashin karatu, wannan rashin karatu, muna ganin illarsa.
Ai kaga irin abin da nake faɗa kenan, Salele. Tun a baya, tun farko, Allah na tuba, an yi da kai Salele, kai karatu. Kai karatu abu kuma shiru. Kaga da kai karatu da yanzu kai zaka riƙe mana ma wannan gurin.
Alhaji Muktar, na san kowane ɗan adam da irin ƙaddararsa ko?
Eh, to.
Ni ƙaddara ta ita ce na taso a gona in yi ta noma.
Eh, wannan kuma gaskiya ne.
Amma sha'anin karatu ai mun bar wa yara. Kuma wannan karatun da kai ai gashi kana cikin arzikin nan. Kuma arzikin nan ba kai kaɗai ba ne.
Alhamdulillah. To alhamdulillah.
Mu ma gashi muna ciki.
A gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba abin da ba kai mana.
Allah sarki.
Abin da kake mun na kyautatawa wanda muka fito ciki ɗaya ma ba lalle ne mai.
Eh. Allahu akbar. Alhamdulillah. Allah ya ba mu sa. Mutumin nan.
Kai, sana Alhaji. Kai, aski fa yayi kyau.
Alhamdulillah.
Ni dai kawai sai dai in haƙura haka. Wannan abar taka kamar ba ta da kaifi.
Kai haka kake.
Wai ka gama ne?
To kai ba kai da ka fito ba kai ma?
Eh, a wallahi kuwa.
Salele, ka bari man za a kwashe.
Haba. Alhaji, ai tunda an gama ma ƙara mu bar wajen nan.
To kai Salele, bari.
Ni buƙata ta ta biya, ƙara mu bar wajen nan.
Ina zuwa Salele, bari in sallami.
A.
Kaman ya?
Wallahi takanas ta Kano zan zo in sallame ka. Ha?
Rumman da abin Salele, yanzu kai kana nauyi ne?
Ina ya gan shi?
To Alhaji sai ina nauyi.
A?
Zama da kai irin alherin da kake ai zama kake dan mu koya.
To alhamdulillah.
Zama ne na shirya na tanada kullum ka kake zuwa kake sallama bawan Allah nan. To Allah ni zan sallame ka. Ko Alhaji ya so ko bai so ba ni zan sallame ka. Kar ka bashi.
A'a, ba komai ba, ba komai.
Kwandala kar ka bashi.
To shikenan. To Allah sai na zo.
Allah ya kare ka. Allah ya tona asirin munafukanka. Maƙiyanka Allah ya baka ikon ka zauna a kansu.
Amin.
Matsiyata, ƴaƴan iska, Allah ya kiyaye.
To madalla.
Allah ya tsare Alhaji. Allah ya kare gabanka, Allah ya kare bayanka.
Bala.
Me? Ka raɗa musu suna ne?
Mu da baka yi mana addu'ar Ubangiji Allah ya cigaba da rufa mana asiri.
Eh. Na'am.
Wanda duk yake sa mana idanu baya son ya ga mun motsa, Allah ya mana maganin shi.
Na'am.
Allah kuma ya tsare mu ya kiyaye mu tsarewa. Kuma kai tsara, bari in gaya maka. Ka buɗe kunnen ka ji ni da kyau. Saboda irin kuma tsiyata la'anannu tsinannu wanda ba sa son su ga mutum sun san shi ya zama wani abu a duniya. Shi yasa muke ƙoƙarin yadda za ku. Saboda shi Alhaji ba shi lokacin da zai tsaya yana irin wannan addu'o'in. Ba gashi ba ne ba, amma baka sani ba, ka sani ka gan shi ko? To wallahi in ji labarin bakinka ya yi gum akan wannan abu. Duk yadda zan kare mutuncin bawan Allah nan shi zai yi. Kaga na ɗibi gashi. Allah ma ya taimaka. Ga wani guda ɗaya bari in ɗauke shi matsaye shi. Yau. Saboda ku ‘ya'yan banza ka yi gum kana kallo na.
Alele, kai mugu ne, kai azzalumi ne, macuci. Eh, masu zuwa lahira da kokon dambu, kai ba macucin mutum ne. Abin da ya fi bani takaici ma ni kuɗin haƙƙi na da za a ban yar 5,000 ɗin ka shiga kafa ta kashe wai za ka biya. Da me za ka biya? Matsiyacin banza, matsiyacin wofi. Me yasa Salele zai haka? Duk askin da suke zuwa bai taɓa ɗiban gashin Alhaji ba, sai yau ka tattara gashi ka sa a leda. Kai. Allah ka ganar da mutumin nan. Amma dai
Alhaji Muktar kenan.
Ai Salelen gaya ma gaskiya.
Eh.
Duk inda nake a doron duniyar nan, ni fa in ba na ga na taso na zo ƙauye ba na ga halin da kuke ciki ba na jin daɗi. Ko kaɗan in gaya maka ba na jin daɗi.
To ai Allah sarki. Ai Alhaji Muktar, mu ne za mu ba da shaidar wannan tunanin naka. Tunda mu ne muke tare da kai tun ana ƙanana, mu muka san ka kuma muka san irin abin da kake. Kuma ka ga wannan abin da kake? Ka daure ka ci gaba da yi. Domin duk inda mutum ya bar garinsu ya tafi birni ya zama wani abu.
To barin gida ta Bahaushe ya ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi.
Gida ya bar shi.
Yanzu kaga wannan abin da kake kaga ko ka zo ko baka zo ba ga yawan aiki. Aike idan ka yo aiken na fa ni har gajiya nake nan in je in bayar wancan in je in bayar ba wata sabga a garin nan da za ta taso ko da ba a ganka ba hannunka ba baya wajen. To kaga haka ake so.
Sai godiyar Allah.
Yanzu yanda ake harkar siyasar nan ba kai ba ma ka tsaye da wani a wannan yankin namu a guje zai ci zaɓe.
Ikon Allah.
A guje amma ka ga mutum yana jin kunya ya nuna ga inda ya fito. Me ake da irin wannan tsarin?
Allah ya rufa asiri.
Haba.
Wato
Ai mu mutanen warwara sai dai mu warware jakar alheri a tare da kai.
Alhamdulillah. Wannan gaskiya ne. To alhamdulillah. Kana ji?
Eh.
Wato wannan ya sa ina tunani. Ina ganin waje zan samu.
To.
A gina gida wadatacce.
Eh.
Wanda duk lokacin da na taso na zo garin nan to ba sai na kama ina yanzu na can tsugun tashi can ba. Ya zama shine wai masauki kuma shine majalisa kuma nan za mu zauna mu tattauna kuma harkar rayuwa.
Gaskiya ne. Alhaji Muktar, ka zo da shawara mai kyau. Domin kuwa ta fuska biyu na kalli wannan harkar. Na farko, kaga babu maganar ka zo mu riƙa yawace yawace cikin wannan mota, ba ma gindin wannan ce ɗaya ba ma gindin wannan tsamiya.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Kuma yin wannan gida ya daɗa tabbatar da cewar yau ko aiko mana aka ce fa Alhaji Allah masa rasuwa, to da mu da nubinni sai da ta kikikika da gawarka.
Ya za a yi ba.
Mu muna sai an kaka nan su suna sai an bakka a can.
To abin da za a yi.
Ka amma na ji daɗi wallahi.
Ai tunda abin ya zama haka ne.
Na'am.
Kai zan baro komai a hannunka.
Na ginin wajen?
Kwarai da gaske. Kawai injiniya zan nema in turo shi ya zo ya ji zane-zanen da zai yi ga duk me za a fitar kuma da me da me za a yi. In ya so ko me za a yi kai zan turo wa shi ko me ya nema a wajenka kawai.
Masha Allah. Ka to alhamdulillah.
Ai ina ganin ba sai ina ta zuwa ba.
Ah, yo ai da naka kake ado. To kaga wannan abin da ka ɗauko ina tabbatar maka in Allah da za a tsaya ai abin kirki. Za a yi shi kamar kai ne a tsaye a wajen. Kuma ni wannan abu fa ni ka taimaka. Kaga ana gamawa shikenan sai in ɗauko iyalina dan shi gida ka aje gida ba kowa a ciki sai aljanu su faɗa masa.
Yo ai da ma tsarin da za a yi shi injiniyan ai zanen da zai yi zai zana ɓangare ne guda biyu. Ɗaya ɓangaren naka ne ɗaya sai a ban mu dan na zo ni ma ina gurin.
Ikon.
Ba shikenan ba?
A'a.
Wannan ai mai sauƙi ne.
Kai.
Bakan damiya.
Gaskiya inda lokaci yayi da zaki yi Alhaji magana akan wannan abu.
To, me ya haɗo ka kuma da ɗan uwan naka? Menene?
Haba ina. Yanzu a ce Alhaji da ranki da lafiyarki mu ma da ranmu da lafiyarmu Alhaji bai isa ya shawara da wani a cikinmu ba ko ya ce miki zai abu kaza ki sani. A'a, duk abin da zai yi sai dai wannan munafiki annamimi abokinsa Salele shine ya san komai. Mu ba mu da wata daraja da kima da martaba idansa. Duk abin da zai yi shikenan.
To tsaya. Tsaya ka ji. Ba wai kai kaɗai wannan abin fa yake damu. Mutane da dama sun sha kawo min ƙorafi da koke akan wannan abin da ake yi musu. Yana damun su iyakaci na in ba su haƙuri.
Hakuri na nawa? Yanzu Alhaji rayuwarsa gabaki ɗaya ta ci kurkuɗe ta ƙare ta tsaya sai abin da Salele ya ce masa. Yanzu ina ki duba fa gini Alhaji zai a garin nan amma ke da kika tsugunna kika haife shi biki sani ba balantana ni da nake dan uwansa. Duk abin da zai yi abin da za a kashe siyan filin me za a yi me za a siya sai abin da Salele ya yi sai abin da Salele ya ga dama ya duk abin da ya shi ne daidai sai fa labari muka ji.
To tsaya ka ji. Idan ka kula raba su sai Allah. Ba yau ba ne ba jiya ba ne ba shekaran jiya ba sun taso tun suna ƙanana tare suka tashi har suka girma tare. Saboda haka akwai shakuwa mai ƙarfi a tsakaninsu. Da ba za a iya raba su a take ba. Ka gani ya riga ya yarda da shi 100%. Ka gani ka haƙuri za ka rinƙa yi. Na san yana damun ka amma ka yi haƙuri. Ba na so kana sa damuwa.
Ai dole in damu. Kai da naka amma a ce wani bare baren ma da yake munafiki annamimi kowa ya san tambarinsa a ce shi ya fi ka martaba da daraja idan ɗan uwanka. Kin ga Salelen nan in na gan shi ko da yaushe da kika san in fyaɗa ɗan iska haka nake ji ko da yaushe.
Kai haƙuri. Kai haƙuri. Komai da ka gani yana da lokacinsa. Duk wani mugun nufinsa da yake nufi in Allah da ba zai faɗa masa ba. Insha Allahu.
Insha Allah, insha Allah, amma ke ma in na sai kin tayar magana ta Allah.
Eh, yawwa.
Ya kamata da yake masa magana.
Addu'a.
Addu'a fa ina nan ina yi muku ba dare ba rana kai da ɗan uwanka. Ba dare ba rana ina yin addu'a. Dan Allah dan Annabi ina so kai ma ka kwantar da hankalinka. Kuma in za ka yi magana ɗan uwanka kai rinka shawara, kai za ka rinka ba shawara a hankali kai da shi.
Zai saurare ni yana tare da munafiki.
Bakandamiya, Bakandamiya.
Ya dai? Ya na ga har kun tashi daga aiki haka?
Eh, an mun tashi, ai lokacin tashi yayi. Abin da nake so in gaya ma shine yau za a yi ta ta kare. Haƙƙinmu, kuɗaɗen mu ka fito mana su ka sallame mu. Mun gaji da wannan yau aje gobe aje din.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya
Ni daga yau ma ban sake aiki a cikin gidan nan ba.
Gaskiya.
Kawai iya a ɗauki iya hakki na kawai a bani.
Kawai shine.
Da Allah, da Allah, da Allah ina zuwa. Haba ɗan bala. Me yasa ba ku da haƙuri ne? Yanzu tsakani da Allah ni da ku mu yi magana da ku baka da baka. Kuɗin nan in Alhaji ya turo zan sallame ku.
Kaji.
Kaga Salele, kamar ya Alhaji bai turo kuɗin nan ba? Alhaji duka ya tura kuɗin leburo.
Ka gani?
Kan me zaka ce bai tura ba? Kawai dai kana so ka cinye mana hakkin mu.
Ai ba su cinye ba kuwa.
Isa ba ka ba mu hakkin mu.
Ban gane dan ne muku haƙi ba.
Kaga Shalele, idan ba za ka ba mu haƙƙin ba, ka fito ka gaya mana mu baka da Allah.
Kai da Allah ya za mu ba wani mutumin da Allah.
Kawai magana
Kuɗin mu sai ka biya mu wallahi. Wannan za mu bari Allah.
Baka da Allah.
Eh, ba wannan maganar.
A'a. A'a, ina zuwa, ina zuwa. Ai in aka ce Allah, ai an rufe ƙofa kuma. Kuma duk mutumin da bai so ya koma ga Allah ba, to ƙaryarsa ta ƙare.
Gaskiya ne.
To saboda haka ni yanzu yaya zai min fatan, yo dama ai ni ban saki Allah ba. Dan ka banni da Allah, dama haka nake so. Eh, ni ban saki Allah ba, saboda haka wai batun ka cewa ka banni da Allah, haba.
Kai, wannan mutum kai mazambaci.
To bari in gaya muku.
Kai ba fa magana bari Allah fa.
Ba za mu bashi da Allah ba.
Ba bari ga Allah sai ya biya mu.
Shikenan. Amma ku ba ku san taimakon da na muku ba. Wallahi taimakon ku ne. Duk da yanzu kuna nan kuna shaye-shaye yan iska, dawo a cikin kuma wani barawo ne. In nema muku aiki? Ni yanzu ba za ku yi min alasan barka ba.
Ai kafi mu kama da yan shaye-shaye. Ku kalla ku gani. Au, okay haka ce. Kun san Allah. Banda ganin mu darajar wannan tsohon wannan mutumin ko Allah sai na sa mu kun zo sai mun tabar masa wannan mutumin a nan gurin. Amma ganin darajar girma ta sa za mu yi maka haka.
Kai nake tsoro? Kai ne kai nake tsoro? Kai nake tsoro?
Kaga Salele, abin da nake gaya ma tun ba mu raba gari ba, ka nemi haƙƙin mu ka ba mu.
Mu ba za mu iya dukan kuɗi.
Yau mu yi aiki, gobe mu yi aiki, muna ta fama mu gaji mu ɗau gumi.
Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa.
To wannan dan da bai isa ba, da bai isa ba zai bani iko akan ku. Ai da bai isa ba zai bani iko akan ku ba. Ai isar Allah ta sa kuka dawo ƙarƙashi na ɗan iska matsiyata. Kowane ɗan banza ya zo min kibi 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 ni za wa iskanci. Ɗan tir ɗan iska ne ni. Wallahi akan wannan abin sai in ci mutuncin ku. Bana shayin kowa. In ga shagen da zai ƙara zo min nan. Shi alhajin ba arziki na ne yake samuwa ba. Eh? Arziki na ne da Allah ya ware za a bani aka miƙa ta hannunsa. So haka dan ya zo ni ko ba zan zama rariya ba, ko wani ɗan iska riƙa sakan masa.
Assalamu alaikum Salele. Yaya me ake ciki? Dama na ta tunanin in kira ka ne in ji yaya batun aikin fentin nan, an gama? Ikon Allah. To wannan ai mai sauƙi ne. Ah, Salele, in banda abinka me wani dogon magana a ciki? Ni yanzu abin da ke so in sani tukuna, duk ba wannan bayan nake nema ba. Yanzu menene abin da ake buƙata? To kamar nawa ne? Ai so nake in ji tukuna kuɗin. Miliyan 2. Okay. To shikenan, wannan ai mai sauƙi ne. Kana ji na? Zan turo maka da miliyan 2. A je a gabatar da duk abin da ya kamata a gabatar. Da kaina kuma zan sa ranar da ya kamata mu zo a yi bikin buɗe gidan. Amma abin da nake so Salele, da Allah da Annabi kar ka ce zaka wani sa kwabanka. Kar ka ce za ka kashe wani kuɗi a cikin lamarin nan. Komai ni zan yi, kar ka damu. Eh. Ka duba da Allah, ba da ba komai. To badalla, badalla. Alasan, kana ji na?
Abin da za mu yi yanzu, idan mun fita, mu tafi can, mu je airport. Ina so mazan tura wa Salele wannan kuɗin. In mun gama, in ya so ma wuce wajen containers ɗin nan.
Inna, gaskiya lokaci yayi fa da zaki magana. Ke kaɗai ce zaki gaya wa Alhaji gaskiya ya saurare ki, babu wanda zai saurara in ba ke ba. Ya kamata in nake magantu, shirin nan ya isa haka.
To Sadiq, me kake so in gaya mishi? Duk iya magana da ka san zan wa ɗan uwanka na yi. Na yi mishi magana, na zaunar da shi, na gaya masa. Ne masa nasiha, ya ce in nake ƙyale mutanen nan, magana ce kawai suke, ƙarya suke, ba san komai ba, zance ne na mutane. To yaya kake so in masa, Sadiq? Fi sabilillahi.
Ya kamar yaya kike so ki masa? Ga abu a zahiri inna, ba za a ɗau mataki ba. Allah kaɗai ya san abin da wannan munafiki annamimi macuci maci amana yi wa yaya. Ba haka ya bar shi ba. Ya naɗe shi, ya shanye shi, ya nannaɗe, ya mutsike shi, ya haɗe shi, kai ƙarshe ma ya sa ruwa ya ɗaure shi ya kurɓe. Yanzu inna, ki duba gidan nan fa da na taɓa yi miki maganar gidansa, yanzu an gama gidan nan. Duk abin da Salele ya yi shi ke nan, kuma an tabbatar da cewa Salele idan ya sai abin ₦1 na gini a gidan nan zai iya cewa Alhaji ₦10 ne. Duk abin da ya siya na ginin gidan nan Salele sai da ya ƙara kuɗi. Kuma yayi yana sane, amma sai dai in an magana ya kau da kai. Ya ƙi ce masa uffan, ya ƙi taɓa komai. Haka za zuba ido, inna?
To Sadiq, kuɗinka ne? Ba kuɗinka ba ne, ba kuɗina ba ne. Kuɗinsa ne ya ga yana ɗiba ya bashi, to ya za ka yi da shi? Ka gani?
Haka zaki ce?
To me zan ce, Sadiq, me zan ce? Babu abin da zan ce, ga magana da na gaya maka, na gaya masa, ya ce zancen mutane ne sharri dai. Ko? Ya ga kuɗinsa ne ya ga zai ɗiba ya bashi, ya zan ce masa, Sadiq?
Gaskiya da sake. Da sake wai an ci kaza an ba mai kaza kan kaza. Mu da ƴan uwansa amma muna nema mu zama ƴan kallo, kin haifa masa shi? A'a, inna kina fa kallo kwata-kwata Alhaji saboda ya shanye shi ya naɗe shi baya son laifinsa. Ƙiri-ƙiri Alhaji ya san yana cutar sai an gaya masa ya gani, amma Alhaji a'a ba zai magana ba, idan an dame shi ma sai dai kau da kai. Ya san yana cutar sa.
Yawa ga muna.
To, ku iso.
Mu shigo?
Ku iso. Ba a hankali.
To.
Gurin ne duk ƙwaya. Haba! Wannan gurin da kake gani aljani ne, gashi nan yana bacci shekara 30 kenan. Ga ka tashe shi da ni da kai duk mu san inda muke ba. Tsallake ka kewaye. Nemi ku ka zauna.
Nan yayi?
Yayi, da ranar. Ba na san irin wannan, ba yau ka saba zuwa gurin nan ba. Aljani madahuri ne, gashi nan bacci ike yi. Yau shekara 30 kenan.
A nan ɗin.
Bai motsa ba.
Kuna gane gani.
To, ka gani?
Ta.
Ga mun sharin tsiya.
Aljanin?
Eh, a, ya kuma. Ai ba haka ji ba kai.
Eh.
Eh, ina jin ka.
Kuna lafiya?
Ah, lafiya lau.
Yawwa.
Eh.
A dai haƙuri da ni.
An saba.
Eh. Sake dai zuwa ne. Kamar yadda muka saba. Ka dai san ba yau na saba zuwa wajenka ba.
Ba shakka.
Kuma duk abin da na sa a gaba na ce ina son in yi, ka san ina da ƙarfin da za a yi shi.
A, so, ni ko ni na san wannan.
Yawwa. To, akwai wani amini na. Wanda wannan mazancen da zan ma ba wanda ya sani daga ni sai shi. Sai kai yanzu zan gaya maka.
Ka ji fa, zaba mun.
Na'am?
Zaba mun. Ina jin ka.
To, daga ni sai shi na ɗau kuɗi na bashi domin a juya. To, wannan kuɗi suka yi albarka. Yanzu ya yi kuɗi, ya yi arziki da dukiyata, yana hawa manyan motoci, ni ya bar ni a tsiya da tsiya. Ya bar ni a cikin talauci. Na rasa yadda zan. To shi ne nake so a samu a yi aikin da komai zai dawo wajena. Shi in haukata min shi ma za a yi, a haukata min shi.
To kaga wannan abu ne mai sauƙi. Yawwa. Abu ne mai sauƙi wannan. Wannan ai albarka ce ta irin aikin da muke muku.
Da kai ka juya da hannunka ma kuɗin, Allah ne ya san abin da za ka tara. To amma da yake bayarwa kai aka juya maka, da kai ka juya ninkawa za ka yi. Eh, to dan daga hannunka suka fita ne masu kai wannan albarkar. Saboda muna muku addu'a.
Ai ko muna ganin albarkarta.
Za ka iya samo gashin kansa? Gashin kansa za ka iya samowa?
Gashin kansa?
Gashin kansa za ka iya samowa?
Eh, wannan mai sauƙi ne zai samu.
To a samu a kamun. Ba fa iya bacci za ka ɗebo yanko ba. Idansa biyu za a yanko a kawo.
A'a, to ai akwai inda muke zuwa ni da shi muke yin aski. Zan iya satar idanun ɗebo. Da yawa za a ɗebo ko koya?
To da kyau. Koya ike ka samo ka kawo kuɗin. Eh, ka ga aiki da cikawa. A samu dai gashin kansa.
To, ina godiya fa.
Eh, manta zan masa.
To.
Eh, zai manta kowa sai kai.
Eh, kafin ya manta komai din ya fara sallama.
A'a, yo kuma komai ai kai kaɗai ya sani. Kuma zai tattara dukiyar gaba ɗaya, zan saka masa wannan da su ma kansa zan saka masa cutar mantau.
To na gode. Na gode.
Sai ya ɗebo dukiyar gaba ɗaya ya ka maka zai birkice. Kuma wannan zance da nake maka, hatta uwar da ta tsuguna ta haife shi manta ta zai. Eh, zai manta kowa, bai san kowa ba sai kai. Sai ya gama ya sallame ka tsaf. Sai bum kan ya buga. Eh.
Yanzu fa tun da ka ce in daina fitsari a tsugune.
To.
Yau fa kusan na kusa rufe shekara fa. A tsaye nake cilla shi. Haka zaka ji shi. Na ce kai.
Ko banza ba kai ba ɗiban sanyi.
Ka gani da yara da buhun gero. To shi ce to sai ai haƙuri kafin kuma mu ga me zan kawo.
Eh, na gani hakika. To abin da za a yi. Eh, a bari a nan. Eh, a bari a nan.
To ni zan koma.
To.
Na gode.
To madalla.
Eh, na gode.
Madalla.
Na gode ba.
Gabe ai gabe.
To. Shi wannan mai baccin fa.
Wannan mai bacci ka kewaye shi.
To.
Yawwa.
Wa kenan?
Dalha.
A a a a.
To ai gara To ai gara biya ta wajen sai da gyara na kansa.
Dalha na nan. Ai
ta ganni buzuzu haka na kaga ba da
kuma gaskiya hakan yayi. Ai Dalha.
Yawwa.
Tun da ka turo kuɗi ya gyara wajen shi. Likafa ta ci gaba.
Hayya. Salele, wato ashe dai kana nan yadda na san ka.
Wow wow wow.
A'a, ba a buga mota a Salele.
To kai. Ai wannan rumbun ne, wannan rumbun ne.
Ina jin ka Salele.
Ai ni na ɗauka ma wannan satin ba za ka shigo ba.
A ina. Ai na gaya maka na ce da kai yadda za a tare a sabon gidan kuma a ce ba zan shigo ba.
Wato ƙara ka zo duk shirye-shiryen da za mu yi a yi shi.
Ai baka barin gaya maka wani abu. Ai abin da na shirya na musamman. Ni shiryawa na yi. Idan za mu tare a sabon gidan nan ɗinki ma iri ɗaya nake so.
Alai Muktar. Ka ce dai za mu kare babbar riga kenan.
Kuma ka haɗa ka ce za ka riƙa shi kuma ba. Ai ɗinki iri ɗaya nake so mu yi.
To alhamdulillah harka da mai arziki ta yi. A ni ina ganin kafin mu shiga mu biya wajen Talha ya gyara.
Ɗalha nawa.
Shi fa mai aski ba?
Mu fito wasu ya gyara.
Aha.
Ai yayi kyau.
La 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 la. Eh hey. La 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 la. La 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 la. Wayan kenan. Eh. Alhaji kan maza. La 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 la. Wa alaikum salam. A Alhaji. Allah iko ki. A ina yini? An zo lafiya? Ya hanya? Alhamdulillah. Salele? Na'am.
Ba wai gashi gashi ne kawo na ga kamar bayan kake gyara.
Na'am.
Ka san kaga Alhaji ko ka san aski ne kawo shi.
Eh, na san haka.
Kuma ka san ragowar.
Sale, ba fa za ka shiga tsakanina da Alhaji ba. Ina dai gaya maka.
Kai za ka shiga tsakanina da shi.
A'a, to dan me yasa? Amma in ka ga Alhaji a ƙofar shagon, na'am.
Ba komai da Allah ka ban magana kai aski ne kawo mu.
Shikenan, shikenan Alhaji. Yawwa. Yawwa Alhaji.
Ba bai za ka fara ba. Yawwa.
Da daɗe wata barma.
Eh to ai ba da wata matsala.
Babu wata matsala Alhaji. Eh, ai ba abin da zan ce da Allah ya godiya. Eh. Na'am, ina
Ka ɗauko makana mai kyau, kar ka ɗauko gama gari wacce kake wa mutane. Ka san Alhaji fa askin ɗan gayu za ka yi masa. Ka siɗa mishi tas.
Salele, ni za ka gaya Alhaji?
Na gaji Alhaji a gurin mahaifina, mahaifina shi yake musu askin nan. Kuma na san in da aska ake masa amfani da ita. Ba kile ba ake amfani da ita ba. Me yasa kake shishigi?
To Talha, kana da lura. Ai lokacin kana yaro in muka zo aski nan wajen mai gida.
Eh.
In kai tukun amma baka ɗaukan komai.
Am tam.
Bakan damiya.
Wa salamu alaikum. Alhaji. Aha.
Ai shi ne ce shekara nawa Haka ya ce wai kana yaro.
Wayo Allah na.
Eh, a wanke yake.
Kamar ya a wanke yake. Wasu lalle me yasa kake mun haka ne?
Da Allah tsaka ban magana ni dai kamun. Shi ba za ka mai aski.
To amma Alhaji, kai ne fa sanadin buɗe wannan shagon na. Yanzu ni kaina ba amfani nake da wannan makanar ba. Ƴaƴana ne suke amfani da makana. Dan ihsani dan alheri kake aikowa fa aka buɗe shagon nan. Kuma a ce ka zo kuma mutumin nan.
Eh, dai ba wannan magana zani.
Na'am.
Shi ma za ka mai aski.
Salele, amma sai na game mai arziki. Alƙur'an sai na game mai arziki. Sai na game nan. Menene? Na'am.
Sani da Allah abin magana nan. Kai na san halin ka abin magana.
Bakan damiya.
Ashe gobe ake bikin buɗe sabon gidan Aliyu Kuta?
Ai oga, ni ma na ji labarin haka, amma abin ya bani mamaki wallahi.
Allah sarki. Salele ya cuce mu. Mu ɓata sama da kwana 10 muna yi maka aiki. Da gumunmu da wahalanmu, amma ƙiri da ƙiri ka zo ka ƙeƙasa ƙasa ka cinye mana haƙƙinmu har kana da aure wai Allah ya isa, mi maka Allah ya isa. Eh, ka cuce mu ka zo kana wai mi maka Allah ya isa. Wasu irin rayuwa ce wannan?
Oga, ai baka san wani abu ba. Ai ba banza ya ci ba. Wallahi bai ci bilis ba. Saboda Allah ya isar mu sai ta yi tasiri a kansa. Sannan bai ci banza ba saboda ranar gobe kiyama sai Allah ya kwatar mana hakkin mu a wajensa.
Kuma gaskiya ne wannan, Allah baya yafa haƙƙin wani akan wani.
Ƙwarai da
Wahalar da muka yi masa Ubangiji ba zai bashi ba tun daga duniya.
Zai fara gani.
Wallahi zai fara ganin jafa'inta.
Ƙwarai da gaske haƙƙinmu zai yi ɗawainiya da shi. In Allah yadda zai ga abin da zai biyo baya. Tunda dai har ya yadda mu bashi da Allah ko? Allah yana jin mu yana ganin mu. Mun bashi da Allah, Allah ya isa.
To oga, ni fa da kun bar ni ko? Wallahi da sai mun mai dukan kuɗin mu ko kuma kawai mu ƙwace kuɗin mu ƙarfi da yaji wallahi.
Ai baka sani ba, lokacin da yake ƙoƙarin cire riga wallahi na so yi masa dan banzan duka, to amma sai na dubi cewar an ce babba babba ne.
Eh, gaskiya.
Yawwa, duk wanda ya fika ga kawai darajar girmansa da tsufansa na yiwa kawai na daga mai kafa, amma wallahi da sai mun yi buji buji da shi a gunnan.
Shikenan.
Allah barinsa da Allah ya komai.
Gaskiya.
Tun daga duniya zai fara ganin sakayya kafin ma ya mutu ya koma ga Ubangiji.
Gaskiya.
Wannan haka yake.
Allah sai ya kwatar mana hakkin mu a wajensa.
Ba komai.
Allah zai ba.
Bakan damiya.
Na fito dai.
Ana magana ma?
Ai na yadda da kai. Ai na yadda da kai.
Ai na fi son maka ga madubi.
An Alhaji, Alhaji, askin nan akwai gyara. Kai ba je mage ba, duba ga nan gashi, nan gashi, haba da Allah. Wannan din da Allah ka sa makana da Allah ka dan gyaggyara wannan gashin duk da yake ciki. Haba.
Alhaji ya haƙuri, ya haƙuri dan sama makana.
To,
ya haƙuri makana dan sama.
Ba nan ba, ba nan ba, a'a.
A'a, aikin To aikin ka ne.
To wannan ai barazana. To gashin baki ai barazana ne. Ya zaka cire masa gashin baki? Nan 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 zaka gyaggyara haka. Kuma kar ka cire wannan hana ƙaryar.
Bashi ikon Allah. Salile ka faɗa?
Ka duba madubi ka gani askin nan yayi maka yayi maka. In bai ma ba wallahi.
Ba alhabar mudubin ka ai da ka ji ba sai an faɗa ba. Ni gashi a fuska ta gashi ina ji.
Ɗan kan ji masu zuwa lahira da dambu.
Ai ba a shiga tsakanin ku da Salile. Kai dai shikenan.
Reni ne kawai. Ya rena mutane.
Wallahi Alhaji da katir zai zane.
Ha?
Da katir ma sai zane.
Ka rena mutane. Mahaifinka nan muka zo har durƙusa yake yana jin daɗin yadda muke mu'amala. Amma kai muna faɗa kana faɗa.
Salele.
Shi ne.
Bar maganar da Allah. Ala.
Nawa ne?
Na ruwanka.
Na Alhaji. Nawa ka bashi?
Allah kai ko Salele. Menene a ciki ne?
Huɗu. Biyar.
Eh. Masha Allah.
To, Dalha. Ka fa san kwanan zance sai ka ganni batun da ba. Ya eh?
Ai ba ma sai ka ce za ka yi abu, ni na fasa askin. A na fasa. A na fasa. Na fasa. Na fasa.
Ni ba na son shiga tsakanin
Alhaji.
Na fasa.
Ba na son shiga tsakanin ku da Salele wallahi.
Kullum so nake ni in tabbatar da sunna a fuskata.
Allah ya tsare. Na gode Alhaji. Na gode.
Sai ka ji.
Na ji ka Alhaji. Na gode. Na gode. Me ne?
Salele musamman.
Ah, ba ka ce ba za a yi ma aski ba ne ne? Kai ka ajiye sunna? Na ga ko Allah. Kai. Wannan mutum. Alhamdulillah. A'a. Kaga ɗan askin nan da na yi 5,000.
Alƙur'an yau da cin tantakwashi. Asin kuwa da cin tantakwashi yau alƙur'an baran tashi in kira dan Asabe. Menene?
Ina kuɗin nan?
Kaman yaya ina kuɗin nan?
Ina kuɗi?
A'a, kaman yaya ina kuɗi? Ai tambaye ka ne, kaman yaya?
Nawa ɓangaren.
Na me?
A banza zan riƙa maka shi?
Au, a aski da ma ana fitar da percentage? Shi ka zo karɓa?
To ba alheri ba ne ba?
Kaman yaya?
Gwamnati ma duk girmanta ita ma karɓa take.
To.
Barantana ni a ce ba zan karɓa ba.
Akan askin kuma.
Da Allah, da Allah ba ni kare.
Kamar Salele, ba na son haka.
Na'am.
Ba na son haka.
Ni fa akan kuɗin nan yi abun kunya a nan wallahi ba ƙaramin aiki na ba ne.
Ina zuwa. Na gane inda ka dosa.
Haba, kai kullum za a kama mutane za a ƙaru da su amma ba za ka ko
Ka 500. Wallahi in kana so ka karɓa, in ba ka so ka bari. Kwana nawa Alhaji duk zuwan da zai yi neman alheri, ya neman arziki, yau kuma sai ka biyo sau.
Ba ni da arzikin kashi 10 ma, kashi 5.
Ina ka ga arzikin karɓi biyar ɗin ma samu kai ware. Wallahi zan ma ihu har Alhaji ne. Ware. Me?
Allah.
Menene? Alhaji! Ba a mugun sarki sai mugun bafade. Kai dai da katir sai kai wallahi.
Wayo, ai na ɗauka kai ma ba za ka gane ni ba.
Zan gane ka mana.
Ka san yau garin an tashi da ƙura.
An tashi da hazo ba.
Sai a hankali.
Sadiq ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya gajiya? Wallahi uzuri ne da ni Sadiq mai na gaggawa ma kuwa.
A'a, a'a Tsalha. Ai duk da uzurinka, ka tsaya ka ɗan yi min gyaran fuska nake so ni ba aski nake so ba. Ko ka manta gobe muna da bikin buɗe sabon gidan da Alhaji ya gina?
Ban manta ba Sadiq, dan na ɗauka ma kun yi saɓani da Alhaji. Yanzu Alhaji ya bar nan da shi da wannan ɗan uwan nan naku ne kowa ne wannan na kusa da shi ɗin nan.
Ka sa rai ya ɓaci. Ka ce mun Alhaji ya zo da wannan munafiki annamimi abokin shedan ɗin.
Sadiq, ka gane cewa Salele munafiki ne?
Ai tun da wai duk garin nan wai bai san mugu bakin hali na Salela ba.
Gaskiya ne.
Eh Tsalha?
Gaskiya ne Sadiq. To kai mun wata alfarma ma.
Allah ya sa zan yi.
Dan Allah kai mun hanya yadda zan yi in ga Alhaji ma. Shi kadai ina son mai wata magana.
To abu ne mai wahala dai a yanzu ka gan shi shi kadai.
Eh.
Duk inda yake in dai ba an samu abin nan ba wannan abokin shedan din yana manne da shi baya so wani ya je kusa da shi. Ko mu ma yaya muka karke. Amma yau a garin nan zai kwana.
To.
Tunda ka san gobe buɗe gidan nan da za a yi.
Haka ne. Eh.
Ba zai iya taso da safe har ya zo ba.
Eh.
Ya ce a nan zai kwana.
Haka.
Abin da za a yi.
Na'am.
Yawanci sai da daddare ake samun sa shi kaɗai in ko ba an yi sa'a ba. Wani lokacin in wannan Allah ya kaɗa mana shi zai iya tafiya wani.
Haka.
Sai mu samu Alhaji kaɗai.
Haka.
In an jima ka zo gida ka same ni.
Na. To.
Idan an samu damar ganinsa a lokacin babu wannan sallaman ma sai ka gani.
To. Da yamman nan ma kenan.
Da yamman nan ka zo ka same ni a jima.
To. To, to.
In kuma ba a samu dama ya ci gaba da manne shi kamar cinga sai mu haƙura sai daren sai ka zo sai ka gan shi amma ka zo an jima in Allah da in dai da dama na san zan samu dama da zan.
Farin cikin wannan abin da kai mu. Sadiq, na ajiye unguwar zan ma gyaran fuska kyauta. Allah mu tayi ga kiran sallah can ma an yi.
Ai muna da lokaci.
Kwarai ko akwai lokaci. A a a.
To wannan sumar kan Alhaji Muktar ce.
Ka tabbatar wannan gashin kan Alhaji Muktar ne?
Na gazawa muna zaune aka yi askin nan. Da aka yi askin nan na sa hannuna na tsitsinto sumar shi. Ina tabbatar maka wannan ba sumar kowa ba ce, sumar Alhaji Muktar ce.
Kyau. Sai abu na biyu, ka tabbatar ya ci dukiyarka, dukiyar da ka bayar taka ɗin ce ko?
Tun da muka san ka na gazawa ba mu taɓa ganin gazawarka ba. To rashin ganin gazawarka ba zai sa mu ko mu zo mu girgiza ka akan ƙarya ba. Ya cuce ni, ya ci amana ta, tsinanne ne. Duk duniya idan kowa ya ga abin da yake min, to ya san akwai wani abu a ƙasa.
Haka ne.
A yi min aiki kawai, ni dai in yi kuɗi.
Bakan damiya, bakan damiya.
Sumilari, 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 sumilari. Ni ne na tarin kuma ya lauma ajali, lauma ba ƙashi ba ta karya wuya, da in raɓi gari gara gobara ta raɓa. Rago da wutsiyar kare ɗan malam. Ni ne dandamalin majina, ka hau mutum ka zauna daidai a hauka a faɗi, ni rijiya kin fi ƙarfin rabon gado. Matso nan in gaya maka abin da za ka aikata. Zance ya ƙare, aikin gama ya gama, Alhaji Mukutar iki kowa ya gama.
To ina saurara ka gaya mun.
Yawwa. Kaga wannan? Ka gan shi ko?
Eh.
To ba dutse ne kowanne irin dutse ba. Wannan dutse ne na ƙasar aljanu. Saboda haka wannan tun daga Wada Zagala. Wada Zagala.
To.
Tun daga Wada Zagala wannan dutsen aka haƙo shi. Irin ƙasar can ce, wannan irin ƙasa da kake gani ya tsakuwa, to wannan ya tsakuwa ce a can. Wannan da kake gani a Wada Zagala. Saboda haka wannan da kake gani, lalle lalle duk yadda za a yi, ka binne a gidan alhajin, kuma ka tabbatar inda ka binne hanyar da zai biya tsallaka ne.
To.
Ka tabbatar ya tsallaka shi. Da hannun hagu ake karɓa addu'a Allah. Ni ne ko me da me zan riƙe, amma kai da hannun hagu dole za ka riƙe. Kar ka yadda ya taɓa hannun dama, tunda ka ga abin da na gaya ma a yi a can ko?
To.
Kuma kai ta tsaransa, kar ka bari kowa ya tsallaka, sai alhajin ya zo da kansa zai tsallaka. In ya je wurin kaga alamun zai kewaye, ka san akwai wanda tunda iyayensa suna da rai, in suna masa addu'a, ta za ka gani addu'a tana ta kautar da shi, wani abu ba zai same shi ba. Kai ƙoƙari ka hankaɗa shi, ya tsallaka.
Wato inda wani al'amari ne ke damuna. Mun je wajen Ɗalha wanzan ya yi mana aski kamar yadda ya saba ni da Salele. To bayan ya gama mana askin na dawo, shine kuma ya biyo ni hannun gida ya zo i sallama da ni. Sai yake min wani bayani.
Alai ya gida.
Yanzu nan ai Sadiq ki ga mun cewa kai da kake.
Wallahi tallahi. Ai bayan tafiyar ka daga gurin aski sai shi ma Sadiq ya zo.
Ikon Allah.
To shine da ya zo daman Eh, aski aka yi, gyaran fuska aka yi.
Askin aka mar ko?
Ya shirye shirye.
Alhamdulillah.
Masha Allah, daman wata magana ce take tafa da ni.
To,
Ɗazun nan da kuka je aski?
Na. Da Salele ba?
Da Salele.
Eh.
Ina ƙoƙarin shafa ma hoda, shi kuma a nan lokacin ya tsinci gashinka ya sa a leda. Kuma har gargaɗi na yi akan cewa ba na ga ya ɗauki gashin a leda ba. In ne wani abu ko na sanar da kai raina zai mummunan ɓaci. To shine nace bari in zo in sanar da kai.
To, Dalha, ni wani abin ɗauke shi komai ba.
Iya?
Ba Salele ba ne kace?
Salele ba, eh.
Ayo kuma Allah na tuba. Yau Salele aka ce a an gan shi ya ɗauki gashi na hula ko takalmi ko na ba, ai Salele ai nawa ne.
Haka ne.
Ba na zato ko da wasa Salele zai shiga layin da za a cutar da ni. Ba na wannan tsammanin.
Haka ne.
Ka fahimta?
Na fahimta.
Ko wannan ai ba wani abu ba ne ai.
Amma Alhaji, a al'adar mutum nan garin idan mutum ya yi takanas ta Kano fa ya zo ya ɗebi gashinka, to yakan sarrafa shi ne ta wata siga, ko ya kurmantar da kai, ko kuma dukiyarka ya ƙwace, ko kuma ya mallaki mutum ta ba gaira babu dalili ya je ya bokanci da shi.
Eh. Dala kenan. Da baka sani ba.
Eh.
Shi magana wani kurmantarwa, wani ƙwace dukiya, ko wannan ayin lamari ne na Ubangiji, aikin Allah ne wannan aiki.
Eh.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma ina so ka gano wani abu ɗaya. Salele ni ya wuce aboki a wajena ko amini. Tamkar ɗan uwa na ɗauke shi. Kai Dalha shaida ne. Tun muna ƙanana 'yan haka muka taso da Salele.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kai kanka duk ba tare muka taso ba?
Haka ne.
Ba tare muka san juna ba?
Haka ne.
Kar ka sa wani abu a ranka. To Salele ba na zato ko da wasa zai shiga cikin wanda za su cutar da ni.
Eh. To.
Ba na zato.
To.
Eh, ban kuma taɓa kawo a raina ba.
To.
Kwantar da hankalinka.
To tashi ai ba matsala.
Ai wasa ma wargi yake yi.
Haka ne, haka ne, haka ne wallahi. Haka ne wallahi. Haka ne to.
Na dai gode.
Eh, zan koma.
Gode, Abu nan ɗinka.
Eh, na gode. Tam.
Allah na tuba dai ai ko da dai ai babur ka ko da ɗan ce bare ko.
Na gode Alhaji, na gode. Na gode. A tashi lafiya. A'a, Allahu akbar. Yeah.
Kin ji abin da ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To babu komai. Abinda duk suke nufi ba zai faru ba.
Insha Allah wannan abin da ake magana zai zame maka alkhairi. Insha Allah alkhairi zaka gani. Ba abin da zai biyo ba sai alkhairi.
Wato dama tun da ya min bayanin na saurare shi, to ni a raina gaskiya ban kawo komai ba. Da na riga na tabbatar masa da cewa komai na Allah ne. To amma sai na kula kuma ya zama wajibi na daidai da haka in yi bayani.
Ai in Allah ya yarda, addu'ar da nake muku ba dare ba rana ba safe ba yamma, kowane lokaci cikin yi muku addu'a nake. To in Allah ya yarda babu wani abin da zai faru da kai sai ikon Allah, alkhairi ne zai biyo baya. Saboda haka kar ka sa komai a ranka, ka rabu da su su tai, akwai Allah. Insha Allah alkhairi na nan tattare da kai, ka rabu da su su tai. Eh, aniyar su ta bi su. Ka ji ko? Insha Allah. Eh, Allah da sai alkhairi. Allah ya sa a gama lafiya. Na samu labari a garin nan. A garin nan kaf babu bokan da ya shahara aka san shi kamar kai.
Wannan haka yake, gabas, yamma, kudu, arewa, ba yani abokanci.
To.
Me yake tafe da ke?
A'a, ni ba na neman taimakon komai a gurinka, ba na buƙatar komai a gurinka, a gurin Allah nake nema.
Yo, ba kya neman komai a wurina, me yake tafe da ke to?
Na zo ne akan wata magana wadda ta tayar min da hankali matuƙa, kuma na imani har ga Allah da sa hannunka a ciki.
Wace magana ce wannan?
Ka san Salele?
Eh, na san Salele, na san shi sai me?
Dama so nake kawai in ji ko ya zo gurinka.
Ya zo wajena. Tabbas ya zo wajena, amma kuma me ya faru?
Salele abokin ɗana ne, tare suka taso tun suna yara ƙanana. Komai tare suke har kawo yanzun nan. To ya shine wanzami yake faɗa cewa ya je ya karɓi gashin Alhaji a gurin shi zai kawo maka.
Waye ɗan naki ne?
Alhaji Muktar.
Alhaji Muktar. Wanda yake zuwa garin nan ya tara ban abin arziki?
To alhamdulillah boka, to shi fa shi ne ɗan nawa.
Ikon Allah. Dama shi ne Salelen yake so ya yi wa wani abu.
Bakan damiya.
Na gano zancen yadda yake. To bari ki ji. Ba abin da zai samu ɗanki. Ɗanki mutumin arziki ne, mutumin kirki ne.
Alhamdulillah.
Amma bari in gaya miki wani abu guda ɗaya. Idan kin tauna magana ki ringa busawa. Nan farkon shigowar ki ca kika yi ba amfanin da zan miki. Kuma ba guri na ka zo ba neman taimako na kike ba. To kuma kika zo yanzu kike faɗa kike ca kan na yi ko dakatar da wani abu, ba neman taimako ba ne wannan? Santsin bakin ku he yasa ga inda kuka dogara daban, ga inda za ku je daban. Musa a baki Fir'auna a zuci.
To ka yi haƙuri, Allah ya baka haƙuri. Ya haƙuri, ka ji ko?
Ki je, ba abin da zai samu ɗanki. Na ba wa Salele wani abu da zai shafa a hannu da kuma wanda zai binne. Amma daga nan zan karya abin. Babu abin da zai samu ɗanki, ki kwantar da hankalinki.
To na gode, na gode ɗan nan, na gode. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka, na gode, ka ji? Na gode.
Bakan damiya, bakan damiya, bakan damiya.
Yawwa. Alhamdulillah. Salele, to taho mana, taho mana. Taho don Allah, ka tsaya kana ta abin ga. To bismillah. Misali ka riƙa baya baya sai ka ce abin nan. Taho to. Bismillah, bismillah. Don Allah taho Salele, kana ganin guri yadda aka abu. Yawa ina gajiya. Lafiya lau. Alhamdulillah, lafiya lau. Allah sannun ku ne. Lafiya lau. Yawa. Sannun ku. Lafiya lau. Sannun ku. Yawa. Lafiya lau. Sai dai ba zan ba da kokobo ba. Lafiya lau. Eh. Lafiya lau. Kaga guri ko? Kaga yadda guri yake. Ƙwarai da gaske. Salele, bismillah mana.
Bakan damiya,
Eh. To.
Yaya ake ciki ne?
Jama'a, salamu alaikum. Alhamdulillahi. Na gode wa Allah kuma na gode muku da ku samu dama halartar buɗe wannan sabon gida. Kamar da kuka sani, Sale dai amini na ne. Ko ba haka ba? Kuma Sadiq dan uwana ne, ga mahaifiyata inna. Wannan gida da kuke gani musamman na gina shi ne ba don komai ba don kowa ba, sai dan shi Salele da kuma wato ƴan uwana. To saboda haka wannan shi ne abin da ke so mu gane, sai a sanya mana albarka. Ko ba haka ba? Eh, yawa. Salele, tsaya mana sosai ina bayanin abin da ya kawo muku. Saboda haka kamar da na gaya muku, shi dai wannan gida dama dan shi abokina Salele na gina shi da kuma ƴan uwana. Ko ba haka ba? Ni amfani da gidan nan in zo idan na shigo daga Sale, tsaya mana ana bayani za mu shiga gida. Haba Sale, dare me kake ne? Ka tsaya mana ana bayani tukunna. Saboda haka abin da nake so ku sanya mana, tsaya sosai Salele. Ku sanya mana albarka akan wannan al'amari. Salele da shi da yan uwana su za su ci gaba da amfani gidan ne, kuma in na zo to zan rinka zuwa ne kuma muna ɗan gaggaisa da kowa da kowa. Ko ba haka ba? Sai a sanya mana alheri. Eh. Salele, me ne yake faruwa ne ne? Ka tsaya wuri guda ana ta bayani.
Wani bayani?
Salele, ture da kake yi ba. Kana da bayanin da zaka yi ne?
An ture ka. Na ce an ture ka. Wallahi an ture ka. Kana magana zan zabga ma tafi.
Me?
Mutumin banza, mutumin wofi. Daga riƙen? Daga riƙen sai ka riƙe?
Salele, ban gane ba.
Duk abin da ka san nawa ne na kuɗi na, na kuɗaɗe na. Miƙo min su.
Kamar yaya? To ai ban gane ba.
Wallahi lazi. Ke ina zuwa ke tsohuwa.
Kai Baban mu ce ba.
Batu ne da ni. Wa?
Salele inna ce ba.
To uwa ta ce? In kika wallahi kina magana kaga yar cin durin.
Kai A ina zuwa.
wa kake zagi? Wallahi tallahi.
Salele? Me ya faru ne wai?
Subhanallahi.
Ya aka yi ne?
Me haka?
Waye wannan ne?
Me haka ne?
Daga riƙen?
Ya faɗa abin da yake so.
Daga riƙen? Yanzu kai in ba ka da mutunci.
Da Allah ku riƙe mun shi. Ku riƙe shi
da Allah da rashin mutunci.
Wai kana ba da mutunci ba za ka ina zuwa. Ina zuwa.
Ka shagen da zai
Bai da kishi.
Ina da magana.
Har gidan mutum.
Ina da magana.
Har gidan mutum.
Magana ko?
Har gidan mutum ka zo har gidan mutum.
Da dukiyata da filayen da na siya kai gidan nan ma fa ni kuɗin fa kai na nika fa kana gina min A nan, a nan.
A ina? Uban wa. Ya zan zauna in ɗau kuɗi in baka? Ina mun tarin yake?
Gandan.
Ina.
Kai, baba ka ce fa wannan.
Ina ka ce ina baba ta
Ina me haɗinka da babarsa? A'a ya tsaya daga Eh?
Wai. Wa?
Da i.
Kai waye kai?
Ni ne wanda yi zaka ga shege.
Ni na ɗau kuɗi na bashi.
Salele. Yanzu ka ina zuwa ku tsaya tukuna. Yanzu Salele. Mutar ne fa yake magana. Mutar ne fa yake magana.
Muntari?
Ina zuwa iya, ina zuwa.
Muntari?
Kana ji na? Yanzu kai.
Muntari ne?
Me kake da shi wanda ni har ka bani wata ajiya? Na sai maka filaye. Na baka kuɗaɗe ka ba mutane. Ni kuɗin gidan nan ma fa kai ni ne fa na baka gida.
Ina muntarin yake?
Me da gandan na
Ga shi nan muntarin da kake magana.
Kai ne muntarin?
Eh shine.
Ina kace ina tsoho ta kai ke ce ko? Ina muntarin?
Ga shi Da kake nema.
Salele, ganin nan.
Buɗe kido ka kallon muntarin.
A'a ganin nan kai.
Muntarin nan wancan tsohuwar ka ce.
Ina kace ina tsohuwar ta?
Ga tsohuwar ka can wannan Muntari ne.
Tsohuwar ta ka.
Tsohuwar ka kan ga ta can.
Kakan su dai sun yi barin gashi yan iska.
Kwarai kuwa.
Allah kuwa. To abin da nake so shi muntarin in ya zo ku gaya mai da na ce na binne a nan.
Me?
Can ya tsallaka. Uban wa ya hana shi ya tsallaka? Sai da yake yin iska ne ku.
Ku riƙe shi ba. Ku riƙe Salele ba. Ku riƙe shi, ku riƙe shi.
Ya wani kana zuwa ina? Alhamdulillah an yi yunwa halin kowa ya fito. A ina.
Shi kenan ɗana na shiga uku wayo Allah.
Yanzu mai gida duk abin da Alhaji yake maka.
Ke ma ki bi shi kasa mai duka.
Na shiga uku inna lillahi wa inna ilaihi.
A samu turu a gindin tsamiyan nan ta bakin abin nan a ɗaure shi da Allah kan a ƙara so.
Allah na gode maka albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga abin da nake gaya muku kenan Sadiq. Hakuri, duk mutumin da ya haƙuri zai ga sakamako. Kullum addu'a nake muku ba dare ba rana ba safe ba yamma kamar da na gaya muku. In Allah da duk wanda yake nufin ku da shi sai ya gani. Kai dai ka zama mai kyakkyawar zuciya, ku zama mai kyakkyawar zuciya.
Inna me ba na faɗa akan wannan ɗan iskan me bai mun ba. Yau gashi an yi wahalin kowa ya fito.
Kar ma kai wannan magana.
Ni da ma wallahi ka tsan kalla kayaya.
Wallahi da ka tsallaka.
A'a, kai ba na son mugun fata. Me yasa me ka Sadiq? Ya za ka yi wa ɗan uwanka mugun fata?
Yanzu gidan ma da ya gina fa shi ya gina ba mu ba.
To yanzu kuma ta ƙare ai, duk zancen ya zama zancen banza.
Ta ƙare
Ba ta wuce ba, sai a ɗauko shi a da maka da abun.
Wai me yasa Sadiq ba nike maka magana ba ne, ba za ka saurare ni ba? Ka juyo ka kalle ni nan. Na ce ka juyo ko ba ka juyo ba? To kan sake jin irin wannan magana ba.
Hajiya, sa kiɗa, a samun kiɗa. Sa kiɗa.
A shi ma ko ya tafi ne.
To
Kun ji yadda badakala ta faru tsakanin wancan mai wadata da abokinsa da yake ƙauye mara wadata.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kun ga in kuka duba wannan kuma daga ƙarshe ma ba a tsaya nan ba. Shi wannan da ake wa alherin ya yi ta ƙoƙari, ya yi ta ƙoƙari ya ga ya falle ƙafar wannan, kai ya ma halaka shi. Amma kuma Allah ya taimake shi, daga ƙarshe sai reshe ya juye da mujiya, sai abin ya dawo masa shi mai ƙoƙarin ya lalata mai wadatar. To yanzu wannan bai fi labarin ka matsala ba.
Ya fi.
To, To.
Ya ninka shi.
Yo aini wato da kika faɗi wannan ɗin gabaki yi ɗaya sai gwiwa na yayi sanyi.
Na gaya ma ai.
Saboda gaba ɗaya na lura cewa ashe duk abin da ka zo da shi na wani sai ya danne naka.
Wannan haka yake.
To yanzu fi sabilillahi rayuwa ya zama sai ka ga mutum a rana ka ɗauko shi ka saka shi a inuwa. Shi kuma ba shi da buri sai dai shi kuma ya dawo da kai cikin rana.
Ko wuta ba.
Subhanallah.
Ai idan ka ga mutum a rana, samo gumagumai ka sa masa wuta ka bar shi a nan, haka Allah ke sai gan shi.
Dungon ga aradi.
Allah ka ɗauko shi.
Gaskiya ne.
In ka ga mutum a rana, samo itatuwa ka kunna wuta, ka bar shi gurin ya ƙara masa zafi. Na taɓa jin wani labari mai ban al'ajabi, wanda wannan labarin in na baku shi ya fi wanda Malam Maude ya baku abun al'ajabi.
A sai.
Ƙwarai kuwa.
Haba Malam Musa, yanzu kai har kana da wani labari da za ka kawo wanda ya fi na Malam Maude? Ka duba fa, tun da ya fara labarin nan hanta ciki na take kaduwa. Lalle labarin nan akwai cin amana a cikinsa da zamba cikin aminci da kuma tausayi.
Ko wannan labarin zan baku na wata ‘ya ce da ita da mahaifiyarta. Ka san kuwa duk abin da zai haddasa fitina tsakanin uwa da mahaifiya, ko in ce ‘ya da mahaifiyarta, ka san kuwa an ba ƙarami ba ne.
Yanzu abin da ya faru shine ki ba mu labarin abin da ya faru tsakanin mahaifiyar da kuma ɗan nata.
Yawwa, amma mace ce.
Eh, ka san muna mai da shi.
Yawwa. Eh, bakin ku na Fulani. Wannan wata uwa ce ma'aikaciya da ita da ‘ya'yanta, don ba ita kaɗai ta haifi wannan ba, ba ita kaɗai ce yadda ta haifa ba wannan.
Oh.
Wanda suka yi wannan abin da zan ba ku labari.